Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake yi straight skirt mai tattara gaba, kamar yadda kuke gani a farkon wannan bidiyo ɗin. Duk da shi wannan skirt ɗin na yara ne, na yarinya ce wacce na yi mashi. Tsawon skirt ɗin wacce na yi mashi duka shi tsawon skirt ɗin 36 ne. Yawa, 36 shine tsawon skirt ɗin. Kamin in ci gaba, idan wannan shine farkon zuwanka ko zuwanki wannan channel ɗin namu mai albarka, so muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a danna mana liking kuma a mana sharing zuwa ga 'yan uwa. Sannan waɗanda ke so su kasance a cikin group ɗinmu na koyon ɗinki, na koyo daga farko da kuma na ƙwarewa, sai su neme mu a 07063797571. Amma wannan group ɗin ba free ba ne, sai an biya kuɗin shiga. Kuɗin koyo daga farko daban, kuɗin kuma neman ƙwarewa daban. Yawa. So shi wannan skirt ɗin na yarinya ne. Bai sa na bayan na riga na haɗa skirt ɗin, na riga na yi masa landing. Kun ga landing ɗinsa, na riga na yi masa landing. To, a haka ɗinsa, to za a lanƙwasa shi kamar haka. Sai a ɗauko chiffon da za a yi tattara da shi. Ga chiffon ɗin, duk da wannan faɗinsa ɗan ya ɗan yi kaɗan, amma idan za ku yi ko na manya, idan na manya za ku yi, faɗin chiffon ɗin ya kai inci 11, sai a lanƙwasa shi ya dawo inci 5.5. Wanga na yarinya ne zan yi, faɗinsa inci 8 ne, sai na lanƙwasa shi ya dawo inci 4. To, za a zo a aza ƙyallen. Misali, tattaran da za a yi na farko, za a aza ƙyallen kamar haka. Space ɗin tattaran za a bar shi kamar inci 1 kamin ƙasa, kamar haka kenan. Sai a zo a yi alama a nan da scissors, a yi alama. Ga shi, ka zo a yi alama nan. Sai a dawo hawa na biyu, shi ma a ba da alama tsakanin wanga ƙyata zuwa wannan, kamar shi ma kamar inci 1. Nan ma sai a zo a yi alama ta ƙyata kamar haka kenan. Sai a dawo nan gaba, shi ma a koma azawa ƙyallen, a ba da space kamar inci 1 tsakanin wanga da wannan, shi ma sai a zo a yi masa tasa ƙyatar. So bayan an yi gaba ɗaya sama da ƙasa, sai a buɗe shi kamar haka. Bayan an buɗe, sai a aza rula, sai a ja layi daga wagga ƙyata zuwa wannan ƙyatar, saboda idan an zo ya tattara kada ta juye. To, wanga ƙyallen da shi zai tattaran gashi. Idan kun ga dama, za ku iya fara yin tattara a ƙasa, ko kuma fara yin tattara a ƙasa kamin ku ɗora ta a sama. Bari mu fara yin tattaran ma a nan sama kafin mu yi ta, kafin mu ɗora ta a sama. Tattaran za a dinga yin ta ne wata na bin wata, amma ba gab da gab ba, a ɗan ba da kamar quarter to inches tsakanin wata da wata. Idan kuma an ga dama, ana iya yin ta wata tafi wata, ya danganta da yadda za a yi ɗinkin. So yanzu wannan haka za a ta yin tattara har sai ya ƙare gabaki ɗaya chiffon ɗin da daɗi ba. To sai a zo, kun gan shi, haka za a ci gaba da yin tattara har sai ya ƙare gabaki ɗaya, sannan a zo a yawa. Gashi yanzu na riga na ƙare Tattaran gabaki ɗaya a ƙasa. Kun ganta nan. Ko ga ta riga na ƙare ko? To sannan sai a ɗauko skirt ɗin sai a aza. Za a ɗinka ta sama kamar haka kenan. Ta haka za a ɗinka ta. Sai a birkita ta ta yi ƙasa. Idan kuma an ga dama ana iya yin ta a sama, a yi tattama a sama, amma an yi ta a sama zai iya yiwuwa ƙila akwai buƙatar ƙila a walwale a ɗan ƙara gyara wasu abubuwa. To idan aka yi ta a ƙasa a sama, kun ga aiki ya dawo baya gaba ɗaya kenan. Amma idan a sama ne kawai za a, kun ga yanzu bakin nan ya isa hawa na farko kenan, sai a yanke. So kun ga hawa na farko kenan ko? Kun ga yadda ta kasance. Duk da na ce waga ta yi guntuwa saboda chiffon ɗin ya yi kaɗan. So amma ku idan za ku yi, kuna iya ku sa, idan na yara ne kuna iya ku sa kamar inci 10. Yawwa. Kuma wannan za a zo a yi mata kuma haka ita ma. Ko 9, a inci 10 dai is okay, ko 9 ma, inci 10 dai is okay ya na yara. Na manya kuma inci 11 ko 12. Shi ma za a zo a yanke shi. Kun ga hawa na biyu kenan ko? Sai hawa na uku. Hawa na uku ina ganin chiffon ɗin ba zai ishe mu ba. Zai isa, amma sai an yi ƙyat da ƙyat. Ya zo mana ƙyat da ƙyat. Amma na san ai kun fahimci abin da ake yi. Yawwa, kun ga bai ida kai ba, amma idan an zo shaping ɗin siket ɗin zai shige. To wannan kun ga tattaran kenan ko? Sai kawai za a zo a take. A nan ma za a zo a take shi. So wannan shine yadda ake ita buga tattara ɗin. Yanzu kawai za a sa iron a goge, a ɗan gyaggyara ta kamar haka, ana sa iron ana gogewa. Bayan an goge kawai za a zo a sa stone, a watsa stone a saman ta gabaki ɗaya. Wannan shine ainihin yadda ake wa tattara, ko ta yara ko ta manya. Yawwa. Wagga ta yi guntuwa, zan warware shi in gyara, amma dai ku dai in za ku yi, idan kun ɗiba yadda ishe ku, to wannan dai shine yadda ake wannan. Kar a manta, waɗanda suke baƙin zuwa ne a wannan channel da albarka, suna mana subscribe sannan kuma su yi mana liking saboda mu ƙara samun ƙarfin gwiwa mu ci gaba da muku wa'annan bidiyon da muke yi. Sannan kuma masu son su koyi ɗinki su ma har wa yau a online ɗin, sai su neme mu a 07063797571. Assalamu alaikum, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.